Murna ta kaure a iyakar Jamhuriyar Nijar da Najeriya ta ɓangaren jihar Sokoto da ke arewacin ƙasar, bayan da jami'an hukumar hana fasakori ta ƙasar ta buɗe iyakar Ilela da ke jihar Sokoto. Da fatan za ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu har ma da taɓa ƙararrawa. Wannan iyaka ta Ilela ita ce take sada Najeriya da Jamhuriyar Nijar ta yankin na Sokoto. Buɗewar kuma ta biyo bayan wani umarni da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayar, inda ya umarci a buɗe dukkanin iyakoki na Najeriya da Jamhuriyar Nijar. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar hana fasakori ta ƙasa reshen jihar Sokoto, Abdullahi Tsafe Abubakar ya fitar, ya ce sun buɗe iyakar ta Ilela ne bayan karɓar umarni daga shugaban da ke lura da shiyar Sokoto da Zamfara na hukumar hana fasakori ta ƙasa, Kamal Muhammad. Tun bayan da Najeriya ta sanar da buɗe iyakarta da Jamhuriyar Nijar, al'umma a ƙasar suke ta nuna farin cikin su. To sai dai har yanzu ba a ji wani martani ya fito daga shugabannin mulkin soji na Jamhuriyar Nijar ko kuma hukumominsu ba dangane da matakin da Najeriya ta ɗauka. Illa wasu rahotanni da ke bayyana cewar an fara samun bayanan da ke nuna za a iya sakin tsohon shugaban ƙasar da aka hamɓar, Bazoum Muhammad, bayan da ECOWAS ta janye takunkuman da ta laftawa Jamhuriyar ta Nijar. 'Yan sanda a Somaliya sun sanar da mutuwar mutane tara, ciki har da sojoji guda uku, a sakamakon wata mummuna arangama da sojoji suka yi da mayaƙan Al-Shabaab waɗanda suka kai hari wani otal. Wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ƙasar ta fitar ta ce ƙarin wasu mutane 10 sun jikkata, yayin da aka ceto mutane 84 cikin otal ɗin wanda Al-Shabaab ta kai wa hari. Bayanai sun ce mayaƙan sun zagaye otal ɗin tsawon awanni 13 a wani abu da ba a saba ganin irinsa ba a yanayin yadda ƙungiyar mai alaƙa da Alƙa'ida ta saba kai hari a otal da sauran wurare. Wasu da abin ya faru akan idon su sun shaida wa manema labarai cewa mayaƙan sun zagaye otal ɗin Pearl Beach, wanda ya yi suna wurin tara manyan kusoshin gwamnati. 'Yan sanda sun ce jami'an tsaro sun yi nasarar hallaka kafatanin mayaƙan waɗanda suka kai wannan hari bayan shafe sa'o'i 15 ana ba ta kashi. Akalla mutane 50 ne suka mutu a Angola bayan da aka tilasta musu shan wani maganin gargajiya da tabbatar da cewa su ba mayu ba ne, kamar yadda 'yan sanda da jami'an yankin suka bayyana. Jami'ai a Angola sun ce lamarin ya faru ne tsakanin watan Janairu zuwa Fabrairu a kusa da tsakiyar Kamakufa, yayin da wata jami'ar karamar hukumar Luzia Filmone ta zargi masu maganin gargajiya da aikata kisa da gangan. A ƙasar Angola, imani da maita har yanzu na zama ruwan dare a wasu yankuna na karkara duk da adawa mai ƙarfi daga majami'u masu rinjayen Katolika. 'Yan sanda sun tabbatar da mutuwar mutane 50 cikin waɗanda suka kwankwaɗi maganin. Kakakin 'yan sandan lardin Antonio Hosi ya shaidawa manema labarai cewa al'ada ce da ta yaɗu na tilastawa mutane shan gubar kan duk wani da ake zargi da maita. Ƙasar Angola dai ba ta da wata doka kan maita, lamarin da ya sa al'ummar ƙasar ke tunkarar lamarin yadda suka ga dama. Ƙasashe da dama, ciki har da Amurka, sun yi wa Najeriya tayin taimaka mata wurin ceto ɗaliban Kuriga da aka sace a jihar Kaduna, a cewar ministan yaɗa labaran ƙasar. A ƙarshen makon da ya gabata ne 'yan bindiga suka farwa makarantar firamare da sakandare ta Kuriga, sau kuma kwashe ɗalibai sama da 250, a cewar kamfanin dillancin labarai na AFP. Ministan yaɗa labaran Idris ya ce gwamnati na nazari kan tayin da ƙasashen suka yi na taimaka mata wurin ganin an kuɓutar da ɗaliban. Gwamnatin Amurka, a cewar AFP, ba ta tabbatar da batun tayin ba kuma ba ta yi ƙarin haske a kai ba. Kalaman ministan na zuwa ne yayin da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya ce gwamnatinsa ba za ta biya kuɗin fansa ba. 'Yan bindigar da suka sace ɗaliban sun nemi a biya su naira biliyan 1, kimanin miliyan 1,000, a matsayin kuɗin fansa. Matsalar garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa ta zama babbar matsala musamman a arewacin Najeriya.